Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda muka fara magana kan matsaloli kafin aure, a yanzu ma za mu ci gaba da matsaloli kafin aure. Sai da wannan karan muna so mu ga ba bahasin jinkiri ba ne kafin aure, ba su ma yanzu shine menene matsalolin da suka fuskantar samari da 'yan mata kafin aure, musamman ma mazaje suna fuskantar wannan, musamman namiji da yake ya fi saurin samun sha'awa tana damunsa fiye da mace. Musulunci ya ba da shawarwari, shari'a ta ba da shawarwari ga namiji da mace kan yin rayuwa ta kyawun halaye idan sun rasa aure. Don haka wannan matsalolin sai zama ya su ta hanyoyi na wato wanda za su sanya su kusanci ga Ubangiji. Asasin neman ilimi yana ciki, asasin sanin Ubangiji yana ciki, waye Ubangiji, ta yadda ruhinsa zai zama ya ɗan da ubangijinsa. Asasin bauta Ubangiji musamman ma yin azumi yana ciki. Wannan abubuwa ne wanda musulunci ya kwadatar da su. Amma wani lokaci mukan samu saurayi yakan wuce iyaka wajen sha'awa, to sha'awarsa takan dame shi fiye da iyaka. Wayansu mutanen ba sa samun fada cikin mummunan hali, amma wasu kan fada cikin mummunan hali, har ma sukan shiga halin kakanikayi ta yadda sukan nemi yin fasadi wal billah sakamakon wannan jinkiri da suke samu na yin aure. Daga ciki matsalolin wato damuwa ta rai, matsalolin rai sukan dame su sosai, ransu takan samu matsaloli sosai kuwa, saboda jiki da rai suna da alaka mai ƙarfi tsakaninsu. Daga cikin wannan matsaloli na rai kuma mafi muninsu akwai halin nan na jawo mani da fitar da shi, ko da hannu ko da riga ko da roba ko da wani abu. Mata musamman ma a wasu ƙasashe na Gabas Tsakiya sukan yi amfani hatta da kokumba domin biyan bukatunsu, ko wani abu kamar al'aura na namiji na roba da sauransu. Wannan yana cikin munanan halayen da suke addaba wasu 'yan mata. Haka ma mazaje sukan yi amfani da dukkan wani abu wanda zai haifar musu da wannan yanayi. To saboda haka sai musulunci ya ba da shawarwari, kuma malamai masu ba ƙwararru wajen sanin yanayin jikin ɗan adam da yanayin halittarsa, kamar yadda Ubangiji ya umarce mu yi tunani mu yi hankali a kowane abu, sun zauna sun yi tunani sun ga cewa akwai hanyoyi da dama da za su iya kawar da wannan mummunan halitta, mummunan al'ada. Na farko dai shari'a ta haramta jawo mani da fitar da shi, abinda take cewa istimna, ta haramta shi. Daga cikin wanda suka mutum an samu fatawa daga Abu Hanifa yana halatta shi a matsayin cewa ɗaukar mafi sauƙin lamari guda biyu, wato maimakon ya zina sai istimna'i. Sai dai ya fuskanci raddi daga ma'abuta koyarwa ta Ahlulbait kan cewa wannan haramun ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da hanyoyin halal. Wani lokaci ya ba da hanyoyi na azumi, wani lokaci ya ba da hanyoyi na aure na ɗan lokaci ga wanda azumi ba zai masa magani ba, ya ba da hanyoyi na sanin Ubangiji da tsoronsa da tunanin ni'imominsa, ya ba da hanyoyin likitanci da za ka koma ya baka irin abincin da za ka ci ko ya baki irin abincin da za ki ci ta yadda sha'awa ba za ta taru ba. Domin wasu sukan yi kuskure, suna da wannan hali amma ba san abincin da yake ƙara sha'awa ba. Alhali akwai abinciccika da suke ba da sha'awa, akwai kuma abinciccikan da suke karanta sha'awa, akwai abubuwan da suke tayar masa da sha'awa sosai, musamman a ce abubuwa ne wato kamar abubuwa ne na ta wani fuskaci suna da lafiya amma kuma ba zai yi a bar su, kamar misali cin kifi ko zuma ko kayan zaki wanda suke sa sha'awa da irin wannan abubuwa. Ba za a ce mutum ya ba su ba, amma dole ya je ya samu likita domin ya bashi sinadarin da zai ringa hada yana ci tare su wanda ba za su ƙarfafa mishi sha'awarsa ba. To mutumin da sha'awarsa ta yi yawa yana da kyau ya koma wannan shawarwari. Goyin da suke jawo mani ta wannan hanya da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, kuma wani babban abin hikima ta Ubangiji shine duk abin da ya haramta sai mun ga yana da mummunan abu. Da mutum yana biyan bukatunsa ta hanyar aure za mu ga bashi da wata matsala, sai dai ma ya samu lafiya. Amma idan ya zama ta hanyar ne sai ya samu jikinsa yana rauni, ganinsa ya rauni, gwiwarsa ta rauni, jikinsa ya zamanto yana makyarkyata, sannan kuma yana samun damuwa sosai, sannan kuma yana tunani mai yawa, kuma tunanin mummuna ba mai kyau ba.
Sannan kuma za mu ga yana son ya keɓe, baya son zama cikin mutane sosai. Wannan duk yana cikin munanan halaye da masu halin jawo mani suke fuskanta. Za mu ga suna da wani hali da yake tasiri a ransu mummuna, mata ne ko maza. To akwai hanyoyi da yawa misali da ya kamata su hanyar wannan mummunan hali, su maganin wannan mummunan hali da suke fuskanta. Za mu ga misali kamar hatta da kayan da zai matse su za su fuskanci, za su daina sa kayan da yake matse su. Idan kaya yana matse su, yana zozar wajen da yake taya musu da shawa, to shi ma sai su fuskanci mummunan lamari. Saboda haka sai su nisanci sa kaya mai matsewa, kaya mai melwa. Yawan tsafta yana daga ciki. Wannan yana daga cikin wasu abin da tajirba, wato gwaji da wasu suka yi. Fuskantar da nisantar da abin da zai ja musu shawa na kallo ko ji, kowane iri ne. Kada ya ringa jin abin da zai ta mishi shawa, domin akwai waɗanda filafilai da suke gani na rawa mata da batsa da sauransu, shi ya ja musu wannan, sai su kwata-kwata sai su haramun ne su kalli irin wannan, haramun ne su kalli duk wani fim da zai ja musu wannan ta da shawa, ko su ji duk wani waƙe da zai ja musu ta da shawa, ko su tafi wajen da yake iya haifar musu da wannan. Bayan sun fuskanci nisanci wannan, sannan nisanci duk abin da za su ci shi ma da zai ja shawa, domin wani lokaci ba daga waje ba ne, ta yi baya kallon wani abu, baya jin wani abu, ko ba ta jin wani abu, ba ta kallon wani abu wanda zai sa ta shawa, amma tana cin abin da kuma yake sa ta shawa. So da haka wannan sai ta ƙoƙari ta san shi wajen shawarorin masana kan wannan bangarori. A shagaltuwa da kowane lokaci ta yadda za su yi timetable masu wannan hali, sai su yi tsara jadawali na ƙarfe kaza zuwa kaza ina da kaza, ƙarfe kaza ina da kaza, ƙarfe kaza ina da kaza. Kuma da sun ji an kiran sallah su tashi su yi sallah akan lokaci, kada su yanke komai, su yi sallah, su yi addu'o'i. Wannan yana tasiri wajen kawar da wannan. Sallah tana daga cikin abin da suke maganin istimna da jawo shi da mummunan hali irin wannan. Yin training, idan ba sa yin training gaba ɗaya sai su koma yin training, shi ma yana ciki. Sai ji kullum da safe ko da yamma, ko da safe da yamma, ko da safe da yamma ta je filin da aka ware don yin training na mata, ko gida ko wani hall na mata da ba maza a wurin, ta training sosai, ko swimming na mata da aka ware wajen yin swimming na mata da sauransu, da irin wajen da motsa jiki na mata ko guje-guje. Haka ma namiji shi ma zai je wannan. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke maganin wannan mummunan hali. Ko kuma nisantar keɓewa. Duk mai irin wannan hali yana da kyau kuma lallai tabbas dole nisanci keɓewa, ya zamanto yana cikin mutane ko da yaushe. Kada ya zamanto yana kwana shi kaɗai ko tana kwana ita kaɗai. Zan za ta kwanta ta zama akwai kusa da babarta ko yan uwarta, haka ma shi ma ko kusa da wani abokinsa ko ɗan uwansa, wato a gidansu ko tare kannansa, ya daina kulle ɗaki shi kaɗai yana kwana. Kada ya saki ya zamanto ya ware shi kaɗai a kowane waje, ko ta ware ita kaɗai a kowane waje. Da sun sami yalwa su yi aure, wannan shi ma yana daga cikin magani. Ko da kowane irin aure ne, da sun sami yalwa sai su yi aure, yana cikin abin da yake rage musu wannan munanan hali. Addu'a da neman taimakon Ubangiji shi ma yana daga cikin abin da yake kawar da wannan munanan hali, da kaskantar da kai wajen Ubangiji da neman roƙonsa kan cewa ya warware wannan matsala. Jin cewa za su iya wannan magani zai taimaka musu, domin akwai wanda suna da irin wannan cutu mummunan hali, amma kuma ba sa jin cewa za su iya kawar da shi, sai su ji kawai wani abu ne wanda yake bayan da za su yi, sai su ci gaba da shi haka. Wannan ma yana daga cikin mummunan abin da suke fada a cikin tarkon shaidan, sai su rasa yadda za su yi, sai su fada cikin wannan mummunan hali su ci gaba da shi, wanda zai rusa rayuwarsu baki ɗaya. Nisanta daga dukkan wani mutum wanda yake irin wannan hali, kada ya sake ko ta sake kawarta ko abokinsa yana da wannan hali. Dole sai nisanci duk wasu mutane da suke irin wannan hali idan suna so su samu magani, idan suna so su samu nutsuwa su bar wannan mummunan hali. To duk yanda za a yi su nisanci duk wani mutum da yake da irin wannan hali su. Saboda haka wannan yana daga cikin babban sirri. Tsara lokacin cin abinci shi ma yana daga cikin babban sirri. Kada ya zamanto ko da shi suke cin abinci, ya zamanto a rana kamar su uku za su ci abinci shikenan, ba tare sun sake cin wani abinci ba. Ya zamanto akwai lokaci ƙayyadadde na cin abinci, safe da rana da dare shikenan. Duk wani ciye-ciye su rage shi, ba ciye-ciye kuma ƙari akan wannan. Idan zai yiwu su ci abinci sau biyu a rana ya wadatar, amma ya zamanto mai lafiya, mai kyau, kuma ya zamanto an haɗa abubuwan da ba za su sanya sha'awa tattare da shi ba. Azumi yana daga cikin abubuwan da yake maganin wannan mummunan hali.
Tuna Ubangiji da girmansa da ukubar kan wannan hali da suka fada ciki yana daga cikin abin da yake musu maganin wannan hali. Sanin munanan halayen da za su iya fadawa a cikin al'umma, wanda zai zamanto idan al'umma ta san wannan za ta kyamace su da shi, za ta guje su da shi, yana daga cikin abin da zai sa su su fada su bar wannan hali. Yawan karanta littattafai na ilimi, ya zamanto ko da yaushe in dai ba sun gaji ba su huta ko wani abu, suna da wani littafi da suke karantawa, musamman na tarihi da kisoshin bayan Allah, ko kuma na wa'azi, ko kuma na hikimomi, ko kuma na kisoshin bayan Allah da sanin menene rayuwa da sauran su, da shi ilimi zai zamanto kwakwalwarsu tana aiki sosai akan abubuwan da suka shafi ilimi. Wannan zai sa kwakwalwarsu ba za ta juya ba sosai kan abin da ya shafi al'adu na abin nan. Saboda haka za mu ga cewa kenan wani lokaci warwara tana hannun mutum, warwara ce da ta shafi kansa ta halaye kamar wanda muka kawo. Wani lokaci za mu ga warwara tana tare da abin da yake cikin abin da ya shafi al'umma ne, kamar yin aure da wuri ko kuma zama tare da mutane. Wani lokaci warwara tana ta fuskacin addini ne, kamar yin wa'azi, kula da salloli, yawan karatu, karatun Kur'ani da sauran abubuwa da yake karanta da suke karanta domin su rabuwa da wannan mummunan hali. Saboda haka mun yi bayani kan wannan matsala, kuma faɗaɗawa tana buƙatar wala Allah tambayoyi, domin kowanne yana da dalilin da ya haifar masa da wannan mummunan hali da ya faɗa ciki, ko tasirin wasu masu mummunan hali ne, ko sha'awa ce, ko wani iri ne. So da haka kuma ƙwararru domin maganin wannan matsala muhimmi ne. Don haka sai a bi ƙwararru domin neman maganin wannan matsala. Don da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.